To fa, yau ma fa an ci gaba da dambata a Majalisar Dattawa ta Najeriya. Har yanzu wasu na ganin da cewa fa hukuncin da aka ɗauka akan Sanata Ndume yayi tsauri, da aka a janye shi. Wasu na ganin da cewa hukuncin yayi daidai. Shi kan Sanata Ndume ɗazu nan saki sabon faifan bidiyo, a inda ya ce har yanzu yana kan bakan shi akan abin da ya faɗa, bai janye magana ko ɗaya. Ya ƙara da cewa talakawan Najeriya suna cin wahala, kuma idan har ba a ɗauki mataki ba, talakawa za su yi bore a Najeriya.
Me that I did not do anything wrong. I did not say anything wrong. And therefore, I want to state that I stand by all my statements in the interview I granted. In Hausa, let me put it in Hausa, that Allah yana tare da mai gaskiya.
Ta ɓangaren sanatoci kuwa sun ce abin da yasa aka cire shi ba fa akan magana ya ce talaka suna fama da yunwa ba ne. A interview na sai da ya alakanta masu shugabancin Najeriya da kleptocracy, wato barayi. Bara ku ji daga bakin Senate President.
Said all of you in government are kleptocrats.
All of us. Yes.
And a thief is different. Somebody who is suffering from kleptomania is somebody who steals.
A inda ya ce kalmar kleptocracy ma ta fi a ce maka barawo zafi.
Most of the time you steal what you don't need. That means you can go to somebody's house and you remove the key in the door.
A inda suka ce ya kira su da barayi wanda suke sata abin da ba sa buƙata. To bara kuma kusan Sanata Ndume yake faɗar kalmar.
And you can quote me on that, is now run by kakistocrats. And that's very, very Kakistocrats?
Explain.
I have it here. You can check the definition. It's a government run by worst, least qualified, and most unscrupulous citizens. I'm not the first one that says.
Kama ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin da cewa barayi ne kamar yadda ya faɗa, ko kuma ba barayin ba ne ba? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.